A yunkurin magance barazanar yunwa da take tunkaro Najeriya, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙudiri aniyar ci gaba da rabawa gwamnonin jihohin ƙasar nan tirelolin shinkafa domin rabawa talakawa masu tsananin buƙata.
Wannan isa muka tashi da addu'a binni da ƙauye, don mu mutanen ƙauye hankalinmu ma yafi na binni tashi.
Masu iya magana kan ce idan jaki ya ciji katanga, dole mai dangar kara ya shiga tasku. Bayan hukuncin babbar kotun jiha da ta haramta wa rusassun sarakunan Kano ci gaba da kiran kansu da sarakuna masu cikakken iko. Tuni yanzu haka majalisar dokokin jihar Kano ta samar da dokar da za ta ƙirƙiro sarakuna masu daraja ta biyu.
Ina yana da kyau sarki ya samu wasu manyan mashawarta na kusa da shi wanda ba sai ya tara hakimai gaba ɗaya ba.
Yadda mai girma gwamna Abba ya tsara a jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano, haka za a haƙura a karɓa.
Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Da alama an samu farraku tsakanin mabiya jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano da ke hamayya da zancen kirkiro jihar Tiga a Kano ta Kudu da kuma 'yan jam'iyyar da ke marawa ƙudurin Sanata Kawu Sumaila baya.
Idan kuka kuskura Abba Kabir Yusuf kuka dakata irin wannan 'yan kiɗan ka na jiyo ɗin suka sa kuka shata layi da su Kawu Sumaila, wallahi sunan gwamnatin ku faɗaɗɗiya, tunda a hakan ma tangal tangal take.
In an yi jihar nan, mu ba lallai mu ci moriyar ta kai tsaye ba, amma mun sani cewa 'ya'yanmu da jikokinmu da za su taso su ne za su ci moriyar ta.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Man sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fara raba wa gwamnonin Najeriya kayan abinci, wanda aka ce kowane gwamna ya samu tirela 20 ta shinkafa domin shi ma ya raba wa talakawa da nufin magance matsalar yunwa da ƙarancin abinci da ke tunkaro Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na gwamnatin tarayya Muhammad Idris shine ya fayyace hakan ga manema labarai na fadar gwamnati a Abuja, inda ya ƙara da cewa kowace tirela tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 masu nauyi ko girman kilogiram 25, wanda a cewarsa gwamnatin ta yi hakan ne domin ta magance matsalolin ƙarancin abinci da aka fara samun rahotannin bullowarsa a wannan ƙasa da kuma sauƙaƙa wahalhalu da talakawa suke fuskanta cikin yanayi na tsadar rayuwar yau da kullum. Muhammad Idris ya ƙara da cewa wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka so mun taɓa ne wanda gwamnatin yanzu za ta ci gaba da yinsa akai-akai domin dai ganin an tallafi jihohi da ƙananan hukumomi ta yadda za su warware matsalolin wahala da 'yan ƙasar ke kokawa. Sai dai kuma wannan mataki na gwamnatin tarayyar da alama wasu daga cikin mutanen ƙasa ba sa maraba da shi, sakamakon zargin da suke yi cewa idan aka bayar da saƙonsu ta hannun gwamnoni baya saukowa, a yayin da wasu kuma ke cewa ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa tsakanin gwamnatin tarayyar da gwamnatin jihohi. Aukin faɗe a baki ya fi yawa amma babu aiwatarwa, tunda dai ga zancen buɗe boda a shigo da kayan abinci ya zama tatsuniya. Koma dai mai ke ciki, akwai manufa ko ƙudurin gwamnati ba kasafai suke sauyawa ba a dalilin kushe da hassada ko kuma dai gyara irin na mai tsinkayi. A don haka ne wasu ke cewa kawai a ci gaba da karɓa da haƙuri hakanan. Amma dai a gefe guda, kafin samun wadatuwar abincin a faɗin ƙasar, yanzu maganar yarjejeniyar da gwamnatin tarayya ta sanya wa hannu ta Samowa tana ci gaba da tayar da ƙura. Cikin waɗanda suka bakunce mu kan wannan zance a yau muna da Adamu na Ta'ala Hamdullahi.
Shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima musulmi ne, mai girma tsohon gwamnan Kebbi State musulmi ne, amma yau suka je suka sa hannu a cikin wannan ƙungiya, wannan ƙungiya wacce take ƙungiya ce wacce ba ta da amfani ga al'ummar Najeriya, domin ƙungiya ce wacce take ɗauke da ƙazanta a cikinta. Amma abin baƙin ciki a ce wayannan shugabanni namu wayanda suke cikakkun bayin Allah ne, cikakkun shugabanni ne na musulunci, yau a ce sun sa hannu akan wannan ƙungiya. To wannan ƙungiya ina tabbatarwa al'ummar Najeriya.
Da jihar Kano. Albarkar ya Rasulillahi, mun ɗauki addu'a da mu da 'ya'yanmu da matanmu da almajirai, wannan ƙungiya sai Allah ya rusa ta a jihar Kano.
Amma baka ji ma wai kawai kace na ce ne, hasali ma su ma sun ce ba su sa hannu a wannan ƙungiya ba.
Ai idan ka je in ka duba WhatsApp ɗin wannan ita ƙungiya, shafi na 4, zaka ga abin da ba a so shine a ciki. In ka je shafi na 123, shafi ne wanda zaka tarar da abubuwan da ake jayayya akan nan suna nan a ciki. To amma mu duk wannan ma ba shi ya dame mu ba. A ce tarihin samun 'yancin Najeriya wajen shekara 70 ba taɓa ɗauko wannan layi ba, sai yanzu da aka haɗa shugabanni wanda muke alfahari da su. Wannan yasa muke roƙon mai girma shugaban ƙasa, wannan ƙungiya ai maza maza a kore ta daga Najeriya, ai maza maza a soke ta daga Najeriya, domin addinanmu na Najeriya ba su yarda da ƙa'idojin wannan ƙungiya ba. Kuma wannan ƙungiya ba ƙungiya ce wacce za ta zame wa al'ummar Najeriya alheri ba. Don wannan ƙungiya wacce aka sa wa hannu, ƙungiya ce wacce duk ƙasar da ka je an nuna ka aka ce wannan ɗan ƙasar sun yarda da wannan ƙungiya, abin kaito ne. Wannan isa muka tashi da addu'a binni da ƙauye, don mu mutanen ƙauye hankalinmu ma yafi na binni tashi. Domin in ka duba ku mutanen binni ai kuna da wayewa da yawa, amma mu mutanen karkara ma abin da ake faɗa abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Adamu na Ta'ala Hamdullahi kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Wanda kuma kalaman nasa ne za su zame mana mabuɗin dandamalin siyasar Kanan, wacce a yau ana iya cewa ta sake ɗaukar saiti ta fuskar komawar wilayar sarrafa mulki da kuma nasarar danne gadon bayan abokanan hamayya. Dama dai tun a jiya Litinin, kamar yadda masu biye da kafofin yaɗa labarai suka sani, babbar kotun jihar Kano ta zartar da hukunci da umarni ga sarakunan masarautun Gaya, Rano da Ƙaraye da ma Bichi cewar su daina kiran kansu sarakuna. Ƙari kan wannan labari da ya shafi masarautu shine yadda aka wayi gari da jin sabon yunkuri daga zauren majalisar dokokin jihar Kano na samar da sabuwar doka da za ta ƙirƙiro sarakuna masu daraja ta biyu a waɗancan yankuna da gwamnatin Kano ta rushe a baya, kuma za su kasance ƙarƙashin ikon babbar masarautar Kano ne, wanda bayan kammala zaman na yau mataimakin shugaban majalisar dokokin Kano Honorable Muhammad Bello Butu-Butu ya sake fayyace wa manema labarai dalilai da suka sanya majalisar tasu ɗaukar wannan mataki.
Abin da ya ja hankali shine historically in ka duba su waɗannan garuka guda uku da daɗewa ma title ɗinsu shine ana cewa Sarkin Ƙaraye, Sarkin Rano da Sarkin Gaya. Wallan suna da wannan tarihin, kuma na san a gwamnatance a baya wasu sun yi yunƙurin naɗa su a matsayin sarakuna, amma saboda ƙarfin tarihi da ake son a maintaining irin na Kano da kuma daraja da martaba irin ta sarautar Kano da ake son a maintaining, duk sanda aka wani yunkuri zaka ga wanda suka fahimci daraja da girman Kano kuma suke son Kano ta zauna a dunkule a matsayin sarkin da babu wanda zaka iya kwatanta da shi a Najeriya, za ga cewa in ma an yi ana samun targaɗo a mai da shi daraja ta, saboda duk sanda ka raba ta ba sa iya taka rawar da ya kamata su taka a matsayin sarki. Ba ma manta tarihi ya tabbatar mana cewa duk wasu matsaloli a Najeriya a baya, idan matsala ta kai matsala, idan sarkin Kano ya tashi ya tafi ya je magana, ana saurara saboda ganin girmansa da matsayinsa da irin area da ya kunsa. To amma sai muga saboda tarihi da muke son maintain na wancan gurare shine yana da kyau sarki ya samu wasu manyan mashawarta na kusa da shi wanda ba sai ya tara hakimai gaba ɗaya ba. Wannan ya kawo hikimar cewa to mu ɗauko wancan tarihi na sarakunan nan da ake kiransu sarakuna, sarakuna duk da ba sarakuna ne masu daraja tare ba, amma dama manyan sarakuna ne a ainihin daular sarauta ta jihar Kano, shine Sarkin Rano, Sarkin Gaya da Sarkin Ƙaraye. Wacce to ya kamata a sama musu matsayi su zama masu daraja ta biyu, wanda su ne suka fi kowa kusa da mai martaba sarki na ɗaya Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido na biyu. Duk kuma wasu shawara da duk wani abubuwa in aka to za su fara zama su tattauna, sannan su ga kuma za su ba gwamnati shawara.
Honorable Muhammad Bello Butu-Butu kenan, mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano. Tuni dai gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sanya wa wannan doka hannu, kuma a wannan gaba ya yi jawabi dangane da matakin da gwamnati za ta ɗauka domin tabbatar da kare daraja da kimar waɗannan masarautu.
Wannan muhimmin al'amari ya sake buɗe wani sabon shafi da ke nuna ƙoƙarinmu na karewa da kiyaye martabar al'adunmu da masarautunmu na gargajiya, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wajen darajarmu da haɗin kan jiharmu mai albarka. Wannan muhimmin yunƙuri na kafa masarautu guda uku masu daraja ta biyu da suka haɗa da masarautar Gaya, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da kuma Albasu, sai kuma masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da kuma Bunkure. Haka kuma masarautar Ƙaraye, Wacce ke da ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Wannan babban shaida ce da ke nuna ƙaunarmu da burinmu na ƙarfafa masarautunmu na gargajiya da ke taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban al'umma. Gwamnatinmu ta gamsu da muhimmiyar rawar da masarautun gargajiya ke takawa wajen samar da zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma. Muna da imanin cewa waɗannan masarautu za su taimaka matuƙa wajen tabbatar da inganta al'adunmu na gargajiya da kuma tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Shin ko waɗanda suke yaƙi da rushe masarautun sun gamsu da wannan mataki na majalisar dokokin? Matashi Nazifi Abdullahi Ƙaraye ya leƙo ɗauke da tambihi.
To wajibi mu jajanta wa wannan gwamnati, gwamnati mara manufa, gwamnati ɗan awon igiya, gwamnatin da bata san ma me take ba har yanzu, gwamnatin damal damal take, ta kasa taimakon al'ummar jihar Kano. Wannan abun kunya ne, abun bakin ciki.
Amma ga al'umma na suna cewa san barka da wannan gwamnati, musamman ma ta jihar Kano.
Ina tabbatar ma da cewa duk mutumin da kaje yana wannan maganar bai ma san kansa ba, bai ma san wane ne shi ba. Tun akan lokacin da aka rushe masarauta, shikenan gwamnatin nan ta rushe kanta. Kuma ina tabbatar ma da cewa mu yan karamar hukumar Karaye, sarkin mu ne nan daram, yan karamar hukumar Rano, masarautar Rano, sarkin su na nan daram dam. Wancan kuma sarkin da yake haula haula, mu mun bar shi da yan karamar hukumar Gaya. Kuma mu muna tabbatar ma da cewa duk wanda ya ce ba ci gaba bane wannan rabin masarautun, ƙarya shi ta sha ƙarya, Jamilu.
Cewa fa aka yi ba akan tsari aka sa su ba, hasali ma kotu ta ƙara tabbatar da rushe su.
Su wa'annan da suka yi rushe su akan tsari suka rushe su. Mu abin da muke so mu gaya wa wannan gwamnati, wannan gwamnatin babu ruwa, harkar ilimi ta lalace, harkar lafiya ta lalace, duk wani abu da suka ce waccan gwamnatin ta gaza, su sun kasa gyarawa. Wannan abun kunya ne, albin Allah wadare ne. Kuma ina tabbatar ma da cewa abin da Abdulrahman Kawu Sumaila yi na raba Kano biyu yayi daidai. Ustaz, abin da ya kamata ka yi, ka ce a raba Kano huɗu, domin wannan shine za a samu ci gaba, za a samu amfanuwa. Yanzu akwai mutane masu mutunci, ka ɗauko irin su Honorable Kabir Alhassan Rim, mutumin kirki ne. Kuma ina tabbatar ma da cewa ko a jam'iyya kake, idan muka ga kai dan halak ne, wallahi sai mun fito mun taimake ka. Duk irin rigima da ka ɗauko sai mun tsaya maka. Honorable Kabir Alhassan Rim, Ranabun Kura Kibiya, idan an raba Kano biyu, Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila zo kai gwamna. Honorable Kabir Alhassan Rim, kai uba ne, kai jagora ne kai. Kuma billahi azim ina tabbatar ma cewa Honorable Kabir Alhassan Rim, da yardar Allah, shi ma sai gwamna a jihar Kano, domin jarumi ne, abokin tafiya.
Wato buƙatar ku kenan dama shi sa kuka tashi cikin majalisa kuke so a raba jihar Kano domin ku samu gwamnati.
To ai gaba ɗaya wa'annan masarautun guda uku nan a Kano ta Kudu suke, kuma Kano ta Kudu aka rusa. Yanzu ka gaya mun me ake yi da Kano ta Kudu a harkar siyasar jihar Kano? Babu.
Matashi Nazifi Abdullahi Ƙaraye kenan, ɗan siyasa daga yankin masarautar Ƙaraye a jihar Kano. Kamar yadda kuka ji, ya tsarge da zancen ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga mai shalkwata a Rano da wakilin Kano ta Kudu a majalisar dattijai Sanata Kawu Sumaila ya gabatar da ƙuduri a kai gaban majalisar, kuma har aka cimma nasarar kammala karatu tare da miƙa wannan lamari ga kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Tun daga lokacin da wannan zance ya bayyana a matsayin sabuwar nasara da take tunkaro mutanen wannan yanki na Kano ta Kudu, ya kasance an fara samun masu gaza gani da suke sukar wannan manufa ta kirkiro sabuwar jiha. Cikin su, kamar yadda aka ji a shirin mu da ya gabata, akwai mai bawa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa, wato Honorable Sanusi Siraja Kwankwaso, wanda a ci gaban wannan tsokaci nasa muka ji yana sake tabbatar da cewa babu komai cikin ƙudurin neman jihar face fitina tsagwaranta.
Mutane ne suke son Allah ne yake ɗaukaka mutum ya samu daraja, suke son su kirƙetin, wato su haddasa wata fitina ta babu gaira babu dalili. Su 'yan jihar Kano, su 'yan Kano ta Kudu, su yi haƙuri. Inda da can ba da rigima aka samu Rimo ba, ba da rigima aka sami Kabir Gaya ba, to haka ba da rigima Kano ta Arewa ta yi ba, ba da rigima Santarar ta yi Shekarau ma izo kowa ya zama gwamna. Lokaci ne ya kawo shi, Allah ya kawo shi, amma ba ta sai an bankara an faɗi maganganu, za a nemi jiha, za a yi kaza, za a yi kaza cikin tashin hankali. Mutane su kwantar da hankalinsu, 'yan Kano ta Kudu, kada wani abu ya ruɗa. Waɗanda ma suke zance da su, su ba su shawara ta gaskiya, yaudara ce, babu wani wanda zai musu wata jiha a Najeriya.
To amma kuma
Tunda an taba gwada biyu ba.
Ba iya nan jihar Kano aka ɗauko shi, batun jihohin nan ba, ba ka ganin cewa su ma nan jihar Kano da sun nuna suna buƙatar.
Ina neman ƙarin bayani, ina ne da ina ne suke buƙata a yanka su? Duk Najeriya ba mai yawan, ina ne suke neman a yanka su? Kaji ko a rediyo ko a jarida?
Babu.
To amma kamar yana ganin wannan shugaban ƙasar ya ba da dama.
Ai ka ƙyale su ma su ji da auren jinsin da suka kirkiro, ka ƙyale su su ji da auren jinsi, mu su zo su kwashe mana wayannan mutanen, su san inda za su su ban mu mu zauna lafiya, su daina inda ake buƙatar gadi ba je an yi ba, an zo ana gadin mutum ɗaya saboda son zuciya kawai. Su ƙyale mu zauna lafiya. Kanawa sun gane ba wata rigima da za a yi, duk wutar da za su haddasa ta Kano ta Kudu an yi duk abin da za a yi. Allah ya karɓi addu'a bayan Allah a jihar Kano. Yanzu shine aka so ko za a zo a yi maganar a nemi jiha, shikenan a keta Kano, Kano ta kece ni.
Honorable Sanusi Siraja Kwankwaso kenan, mai bawa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa. To amma kamar yadda aka fara ji tun a shirye-shiryenmu na baya, waɗanda suke yankin Kano ta Kudu kuma a haƙu wajen wannan fafutuka ta neman jihar Tiga sun fara fitowa domin fayyace wa duniya cewar yankin su fa shine a gabansu, kuma duk wanda zai kalubalanci wannan manufa to sai dai in daman ci gaban yankin ne baya so. Cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Wali a Dorano, wato jami'in hulɗa da jama'a kenan na ƙungiyar masu neman jihar Tigantin Tale-Tale, wanda ya ce abin da Sanata Kawun ya yi aikin ƙwarai ne da suka daɗe suna neman tallafi a kansa.
Babu shakka abin da distinguished senator ya yi wato aiki ne wanda dama can muna ta fafutuka a kansa kamar yadda kai bayani. Kuma alhamdulillahi wannan irin aiki da yi ba abin da za mu ce da shi sai dai mu sa masa albarka, mu ƙara masa addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suke irin waɗannan maganganu sai ka ɗauka cewa kamar su ma ba san kansu ba. Abin da ya sa nace kamar ba san kansu ba, wannan cunkoson da irin halin da muke ciki yanzu yana taɓa su, yana taɓa 'ya'yansu, yana taɓa jikokinsu, yana taɓa aminansu, domin ba wanda yake zaune yadda ya kamata ya zauna a yadda muke a jihar Kano. Ta fuskar ilimi, ta fuskar lafiya, ta hanyoyin more rayuwa da dai sauran al'amura da dama wanda suka shafi al'umma. Za ka ga cewa a cikin matsala ake kuma a takura ake. Kuma ba cewa muke yi gwamnatoci ba sa iya bakin ƙoƙarinsu ba, suna yi, amma abin nema yake fi ƙarfinsu. Don haka ba wannan tsarin da aka fito da shi wato tsari ne wanda zai sassauta wa al'umma, zai kuma kawo ci gaba, zai haɓaka tattalin arziki.
Ita kanta wato gwamnatin jihar ma kamar nauyi za ku rage mata kenan.
Nauyi za a rage mata, nauyi za a rage mata. Ai muna tausaya mata ma, domin idan ka duba ai so suke kyauta wa kowa, amma kuma ba zai yiwu ba saboda cinkoson ya yi musu yawa. In ka duba ana maganar fa yanzu kimanin mutum miliyan 20 da wani abu a jihar Kano, kuma ka duba irin yadda tsadar rayuwa take, kuma ka duba ɗan kuɗin da yake zuwa hannunsu, ya za su yi waɗannan al'amura? Na gani daga Januwari zuwa wannan watan sun karɓi biliyan 70. To a wannan al'ummar ta jihar Kano da kuma irin ayyukan da ake ƙoƙari a yi su, wannan biliyan 70 da aka karɓa a cikin wata 6 ita ce za ta yi waɗannan abubuwa? Ai ka san ba za ta yi ba. Saboda haka maganar ita ce wannan al'amari da ya taso a yi ƙoƙari Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shi. Idan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan al'amari, za ka ga cewa al'amarin rayuwa ta jihar Kano ya canja baki ɗaya. Za a ci gaba da zama lafiya, sannan kuma arziki zai ɗore da yardar Allah.
Alhaji Wali Ado Rano kenan, jami'in hulɗa da jama'a na gamayyar ƙungiyoyin masu fafutukar neman jihar Tiga. Hatta masu nazartar abubuwa da kaje su zo irin suna fi Usama Tukogga suna ganin cewa kalaman mutanen gwamnati irin su Honorable Sanusi Siraja Kwankwaso babu komai a ciki sai neman fitina zalla, wacce kuma za ta iya yin awon gaba da kujerar gwamna kanta gaba ɗaya.
Political advisor nahi za su ɓallo masa rigimar da za ta kai shi ƙasa wanwar. Domin na ji political advisor ɗinsa Sunusi Siraja Kwankwaso yake ya zo wannan fili na baje haja yana maganar cewa wannan jiha da su Kawu suke nema fitina suke tada. Su Kawu ba su fito sun soki wani mutum ba, ba su fito sun ce wani mutum baya son su ba. Kawu ya ga cewa jihohin da ke kudu wanda ba su kai Kano yawa ba suna neman jiha. In har za a nemi jiha, yana ganin Kano ita ta kamata ta nemi jiha. To ina so Sunusi Siraja Kwankwaso ya sani cewa a zaɓen da suka ci a Kwankwasiya, Kwankwaso ba ya ba Kawu takara dan yana son shi bane, ya ba Kawu da Jobe da Abdulmumini Jibril Ƙofa da Kabiru Alasarurum. Kwankwaso ya ba su takara ne dan maslahar kansa, dan ya tabbatar cewa in ba su ba zai kai labari ba. Kuma ka je ka duba ƙuri'ar zaɓen da aka yi, ka kalli Kano ta Arewa, Barau ya fi ƙarfinsu da shi da su Abba Bichi, cin alatsi na uwar mai ƙarya suka yi Kwankwasiya a Kano ta Arewa. Idan ka zo Kano Central, kare jini biri jini aka yi. A Kano ta Kudu ne su Kawu Sumaila saboda sun fi ƙarfin kowa suka yi wa APC raga-raga suka ci zaɓen. Da ba a ci Kano ta Kudu ba, wallahi ba za a ci zaɓen ba. Amma a baya su gwamnatin ai Kano ta Kudun kullum suna magana cewa ana danne su. Ka dubi a waccan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sakataren gwamnati ma a Kano ta Kudun yake, amma a haka ake cewa an danne su, an danne su. Amma ita ma wannan gwamnatin da ta zo din haka dai ta kai sakataren gwamnati Kano ta Arewa, ta kai deputy gwamna Kano ta Arewa, duk wasu manyan mukaman dai suka tattara, haka dai Kano ta Kudun dai aka ƙara matse su. Shi kuma adalci shi ke kawo zaman lafiya, rashinsa kuma shi ke kawo akasin haka. Ni ina tare da Kawu Sumaila, wannan gwagwarmayar da yake dan talaka yake yi, kuma Kwankwasa ya san cewa su Kawu sun fi ƙarfinsa, saboda su ya ci zaɓe, ba don su ba zai kai labari.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. To amma a wajen 'yan jihar Kano kuma masu kare manufofin gwamnatin ta Kwankwasiyya irin su Ismail Murtala Zawa'i suna ganin cewa doka fa ba ƙarya bace, kuma gwamnati ma ba ƙarya bace. Don haka kowa ya yi biyayya da zamani kan lamarin masarautu, tunda dai yadda suka dama haka nan za a sha da haƙuri.
Doka ba ƙarya ba ce, kuma lokaci baya sauri. Duk wanda ijira lokaci zai zo. Duk abin da za a shirya a jihar Kano, Abba ya yarda cewar Kano garinsa ne, Kano garin iyayensa ne, Kano garin da Allah ya danka ma amana ne. Yau gashi mai girma gwamna yana kwance, an bi tsari na doka. Masarautar Kano ƙarƙashin jagororin da suke zaɓen sarakunan Kano sun kai ƙara kotun babban kotun jihar Kano, kuma babban kotun jihar Kano ta bi abubuwan nan ba da san zuciya ba, ta tsefe, ta yi komai, ta gargaɗi dukkanin tsofaffin sarakunan da ake cewa sarakuna ne a jihar Kano, wala sarkin birni na Kano, wala sarkin Bichi, wala sarkin Ƙaraye, wala sarkin Rano, da dukkanin ba yake jin shi sarki ne ko na Gaya, wanda shi mai biyayya ne, yana biyayya ga Abba, ya yarda da kaddara, ya yarda da tawakkali. Yau Allah ya rusa dukkanin wannan tsari da aka yi na tsarin su Ganduje wanda ba sa kishin jihar Kano. Gashi Allah ya tabbatar da sarki ƙwaya ɗaya, Muhammadu Sanusi Jikan Dabo.
Amma kotu ce fa ta jiha, amma kuma su ma sun kai kotun tarayya in suka yi nasara.
Ai abin da ake magana, ita kanta kotun tarayyar ta zauna saboda ba ta da hurumi, ta kasa hukunci, ta ce ma ta jingina hukuncin, kuma ta mika shari'ar ga wani ɓangare wanda in shari'a daban, wanda ya ci gaba da shari'a daban. Kuma a kotun tarayyar ma mun yi appeal, kuma appeal din mu muna jira za ta tabbatarwa da kotun tarayya ba ta da hurumi. Yadda mai girma gwamna Abba ya tsara a jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano, haka za a haƙura a karɓa. Muna godiya ga zababben gwamnan jihar Kano, ka samu da mai koyi da kai, wato Injiniya Sagiru Ibrahim Koki a ƙaramar hukumar Birni. Domin Sagiru tun da Allah ya zaɓe shi, al'ummar Birni suka zaɓe shi, ba abin da ya mai da kai illa aikin ƙaramar hukumar Birni. Idan ka ɗauki mazaɓar Zaitawa, Sagiru ya ɗauko titi tun daga ƙofar gidan Hajja Bara har zuwa gidan ta Ambo, daga gidan ta Ambo ya ɗauko har zuwa 'yan mota, daga 'yan mota ya ɗauki titi wanda ibi ta Zawiya yake har masallacin Mariya. Wannan abin da Sagiru ya yi a Zaitawa, mutanen Zaitawa sun ce a yi musu godiya. Idan ka zo Shahuci, ƙofar gidan Ado Dan Dawaki, mazaɓar Shahuci har ka kewayo, Sagiri ya yi titi ya sa kwalta. Idan ka zo Hasiya Bayero, mazaɓar Tudun Wuzurci, Sagiri ya ɗau titi tun daga nan har zuwa Gwangwazo, titi ne, kwalta da kwata da komai.
Ismail Murtala Zawa'i kenan, hadimin gwamnatin Kwankwasiyya a jihar Kano. To amma su ma dai hadiman jam'iyyar APC da ke kare manufofin Gandujiya suna da abin faɗi akan wannan ƙadami. Abdullahi Muhammad Rinji ya leƙo da saƙo.
Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya tabbatar min da faɗa wa mutanen jihar Kano 2027 idan da rai da lafiya, Sanata Barau Jibrin Maliya shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano, kuma shine zababben gwamna da yardar Allah a 2027. Gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin da Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa da hannunsa, yau ta zo ta rusa masarautu, ta rusa ilimi, ta rusa harkokin lafiya, ta rusa harkokin masana'antu. Duk wani abu da kake takama da shi a jihar Kano, gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, gwamnatin da ya kafa, gwamnatin kuma da shi yake iko da ita, tunda gwamnatin ba a tsaye take ba da kafarta. Gwamnati ce wacce Rabiu Kwankwaso ne yake leading ɗinta. Gwamnoni biyu ne, akwai gwamna ɗaya a Gamman House, akwai gwamna ɗaya a Miller Road. To irin wannan gwamnati ta Rabiu Musa Kwankwaso wacce yake yin ta, mu idan mai girma Sanata Barau Jibrin Mali Allah ya kawo shi jihar Kano, ba za a irin wannan gwamnati ba, za a yi gwamnati tsaftatacciya, kuma za a dawo da ruhin jihar Kano. Duk wani abu da 'yan Kwankwasiya suka zo a gwamnatinsu sabida rashin tunani, sabida nufaka, sabida annoba ne su zuwansu a jihar Kano, duk wannan dalilan ya ishe mu 'yan Kwankwasiya zuwan da suke jihar Kano. Muna tabbatar wa al'ummar Kano in Allah ya yarda a 2027 za a sauya gwamnatin jihar Kano ga mai girma Sanata Barau Jibrin Mali ya koma gwamna na jihar Kano. Kuma duk wata masarauta, duk wanda yake barin masarauta ko kuma guri-guri, ya je ya fara addu'a.
Lokaci yana nan, saboda gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso tunda ta nuna nufaka ce a ranta, kuma wannan rusa masarautun, mu al'ummar jihar Kano muna fushi da wannan abun, kuma muna faɗa mutanen Kano lokacin 2027 za mu nuna Rabiu Musa Kwankwaso shi ba kowa bane, saboda ƙarshen siyasa ta zo, shi yasa ya taɓa duk wata masarauta a jihar Kano.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan ɗan Gandujiya a jihar Kano. Ma sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman ma dai Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.